A kowace rana, ɗaruruwan mutane na mutuwa saboda wasu cututtuka masu hatsari ga garkuwar jikin ɗan adam, musamman idan cutar ta kasance mai yaɗuwa. Aƙalla jihohi 31 cikin 36 da muke da su a faɗin ƙasar Najeriya. A yanzu haka akwai rahotannin da ke nuni da cewa an samu ɓullar cutar kwalara, ko wacce aka fi sani da amai da gudawa. Daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa ranar 11 ga watan Yuni shekarar 2024, an samu jimillar mutane 1,141 da ake zargi da kamuwa da cutar kwalara, wato amai da gudawa, da kuma 65 da aka tabbatar da sun kamu da cutar. Kuma mutum 30 ne suka mutu, duk da ƙananan hukumomi 96 a faɗin jihohi 31 da muke da su a ƙasa Najeriya, sakamakon ɓullar cutar amai da gudawa. Shin, ko menene cutar amai da gudawa?
Ita cutar amai da gudawa cuta ce wacce mutum zai tashi suddenly zai ga yana kashi, yana amai, kashi fiye da biyar ko shida ma, ko ka ga yana ta yi continuously kashi. Kuma idan da a ce za ka tsaya ka lura da kashin, za ka ga kamar kalar kashin ba irin kashi da aka saba ba ne. Za ka ga he is watery stool, kuma ya yi kalar kamar an wanke ruwan shinkafa, haka za ka ga kalarsa. Akwai cututtukan da an samu kamar 10, 15 za a kira su da outbreak. Kawai ita idan aka samu guda ɗaya, to gaba ɗaya garin nan ana tunanin kowa zai iya kama. Wannan guda ɗayan zai iya ba mutum sama da 1000.
Akwai matakai da ya kamata mu bi domin kaucewa daga kamuwa da cutar amai da gudawa, wato kwalara. Shin ko matakai ne?
Kar a zo dubiya idan mutum yana amai da gudawa. Kuma sannan ya kasance mutum ɗaya ne zai kula da shi. Shi kuma wannan mutum ɗayan ya kasance yana yawan wanke hannunsa, yana yawan tsaftace jikinsa, yana wanke kayansa, kuma sannan a ware mai kwanansa na cin abinci marar lafiyan, sannan a ware mai kofinsa na shan ruwa. Idan ya warke ma, wa'annan is supposed to be kawai a hakura da su, kar a yi amfani da su. Kuma regular shi wanda ba shi da lafiyan ake yawan wanke kayan kwanciyar da yake ka. Bacin an wanke kayan mutum, ɗakin a ɗan yayyafa mai jik ɗin na marar lafiyan, a yi mopping ɗinsa. Idan kuma ma ba siminti ba ne dai, kar a sake a bar abin da ka wanke hannu kafin ka ci abinci, kuma bayan ka ci ka wanke hannu. Saboda muhimmancin wanke hannu, ko alwala kai kaga hannu ake fara wankewa.
Ku sani, rigakafi dai ya fi magani. Wannan saƙo ne na musamman daga sashen Hausa na TCR.